فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, wanda shine yammacin 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin 7 ga watan Afrilu, shekarar miladiya ta 2023, daga wannan masallaci na Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wanda aka fi sani da suna Dandali da ke nan cikin wadan Zaria a Nigeria, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan shine darasi na 16 a cikin tafsirin Suratu Al-Qasas. Allah Ubangiji ya samu dace. A arma zai karanta mana ci gaban inda muka kwana jiya daga faɗin Allah madaukakin sarki, qala rabbi inni qataltu minhum nafsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون، وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني، إني أخاف أن يكذبون. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما، بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Na Allah madaukakin sarki yana ci gaba da ba mu labarin wato abin da ya faru da Annabi Musa bayan barowarsa Madiyana akan hanyarsa ta komawa. A jiya mun ji yadda aka kwana akan abin da Allah ya ambata na cewa Allah ya ce masa wani alƙi asaka, ka yadda sandarka, fa idza hiya falamma ra'aha tahtazu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Sai ya ga tana ta juyawa tana motsi kamar wata macijiya, sai ya juya da baya. Allah ya ce ya Musa aqbil, ka dawo, wala takhaf, kar ka ji tsoro, innaka minal amin, kai amintacce ne a wajen mu, annabi ne kai. Allah ya ce mishi usluk yadaka fi jaybika, sanya hannunka a cikin wuyan rigarka, takhruj bayda min ghayri su'in, zai fita da haske ba tare da ciwo ba. Wadmum ilaika janahaka min ar-rahmi, sannan kuma ka ainihin kame kwiɓanyanka da hannayenka saboda tsoro. Allah ya ce a fadhalika, waɗannan abubuwan guda biyu burhanani, hujjoji ne, min rabbika ila fir'auna wa mala'i, daga Allah Ubangijinka, ka je ka nuna wa Fir'auna da mutanensa. Allah ya ce innahum kanu qauman fasiqin, lalle su sun kasance mutane ne fanɗararru. To Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ba mu wannan labari har zuwa inda muka kwana akan faɗin Allah madaukakin sarki cewa watan ga Annabi Musa Yana ci gaba da ainihin karɓan saƙonni a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa, qala rabbi inni qataltu minhum nafsan. Yace Annabi Musa ya ce, ya Allah, inni qataltu minhum nafsan, lalle ni na kashe rai a cikinsu, fa akhafu an yaqtulun, to ina jin tsoron kar su ce za su kashe ni. Wa akhi Harunu, kuma dan uwana Haruna, huwa afsahu minni lisana, ya fi ni fasahar magana, fa arsilhu ma'iya rid'an, ka aike shi tare da ni ya zame mini kariya, yusaddiquni, ya kuma gasgata ni, inni akhafu an yukadhibun, ina tsoron kada su ƙaryata ni. Qala, sai Allah ya ce mishi, sanashuddu adaduka bi akhika, za mu ƙarfafi gwiwarka da ɗan uwan naka, wa naj'alu lakuma sultanan, kuma za mu sanya muku ƙarfin hujja, fala yasiluna ilaykuma, ba za su iya kaiwa gare ku ba, bi ayatina, da ayoyinmu, antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Kai Musa da kai da ɗan uwanka Haruna da wanda suka bi ku akan gaskiya, ku ne za ku yi galaba insha Allah. Wannan daga aya ta 33 kenan zuwa aya ta 35 a wannan sura, Allah yake ci gaba da ba mu wannan labari. Allah yake cewa watan qala rabbi inni qataltu minhum nafsan. Shi Allah da kanshi yake cewa qala, Annabi Musa ya ce, inni qataltu minhum nafsan, na fa kashe rai a cikin su. Wato yana tuno wancan bakin ɗaya da ya kashe bisa kuskure. Yace fa akhafu an yaqtulu, ina tsoron kada har yanzu suna nan suna jira na ne, domin dama ya fita ne saboda innal mala'a ya atamiruna bika liyaqtulu fakhruj inni laka minan nasir. Yanzu kuma ya koma, maimakon ya koma a ɓoye ya je ya shige cikin mutane ba a san da zuwan shi ba, yanzu ya samu aikin in ya je sai ya tafi gaban Fir'auna ya ce ni manzon Allah ne, to kaga za a kama shi kenan. Da aka ce ina tsoron Allah, ya Allah, ina jin tsoron kada wannan abin ya ja a kashe ni. Malamai suka ce wannan yana faɗan uzuri ne, ba wai yana nufin ba zai iya aikin ba, amma yana gaya ma Allah ga uzurin da yana fata Allah maɗaukin sarki ya karfafe shi a kai, Allah ya kawo shi mafita. Shi yasa ya ambaci wannan, ba wai yana cewa ne ba zan iya ba, hashahu ya ce ba zan iya ba, sai dai ya so ya bayyana wa Allah alaƙar da ke tsakankanin shi da waɗannan abokan gaba na shi. Al-Imam al-Alusi shi kuma yake cewa manufar faɗan wannan shine dan Annabi Musa ya ƙara bayyana irin yadda yake neman tsarin Allah da ƙarfafawa Allah wajen isar da saƙon nan, kar a bashi da dabarar shi, kar a bashi da iyawarsa. Yana so ya isar da saƙon ala akmali wajhin mumkin, amma kuma yana da buƙatar ƙarin ta'ayidi daga Allah, da haka yake ambata wannan magana. Sannan ya sake ba da ɗalab ɗinsa na biyu wanda zai taimaki waccan matsala, sai ce wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisana, kuma ya Allah, ɗan uwana Annabi Haruna ya fi ni zalaƙar zance. Ko dai saboda abin da ya faru a can baya, inda a wannan sura ba ambata ba, cewa lokacin da yana yaro a wata rana Fir'auna ya taɓa tsinkaye cewa wannan yaron ba gama garin yaro ba ne, ba yaro ne gama gari ba, ko wasu ɗabi'u da aka gani da suke nuna cewa yaron nan yana da wani sha'ani a nan gaba. Sai Fir'auna ya ɗauki ɗawainiyar cewa zai mai jarabawa. Sai aka ce a kawo dabino da garwashin wuta, ko kuma garwashin wuta da ɓantaren gurasa ko na makamancin haka. Aka bashi, sai ya ɗauki wutan har ya kai baki. To wannan abin da ya kai baki shine harshen shi ya ƙone, shi sa ya waye gari yana da ainihin wato uqdatan min lisani da yake cewa uqdatan, yana da kamar a gargadan baki ko in'ina idan yana magana, abin da yake hana shi zance sakakke. Da haka shine yake faɗa a nan cewa yana da wannan matsalar a bakinsa, kamar yadda ya faɗa a waje da cewa wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A wani wajen kuma yake cewa wa yadiqu sadri wa la yantaliqu lisani. Yace wani lokaci kirjina yakan yi kunci, ina so in faɗa abu sai in kasa, kamar yadda mai Ina matsananciya yake samun kanshi, ga magana kirjinsa yana son faɗa amma harshen ya sarki. Wa yadiqu sadri wala yantiqu lisani, sai ce fa arsil ila Harun. A kamar da kuma Fir'auna shi da kansa lokacin da yake goranta masa yana cewa am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin, ni na fa alheri ko wannan da yake wulakantacce wanda kuma da ƙyar yake magana. Fir'auna yana goranta masa ya faɗi wannan zancen. Da haka Annabi Musa ya nemi wannan alfarmar. A nan yake cewa wa farsilhu ma iya rid'an. A cikin Shu'ara kuma cewa ya kawai fa arsil ila Harun, a aiko Annabi Haruna din. A cikin Daha kuma yana cewa ne waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, ka sanya mani mataimaki daga cikin dangina Haruna dan uwana. Kamar yadda muka sha faɗa, wannan surorin da makamantansu duk sun zo da kisoshin. Kowace sura tana bayyana abin da ya dace da yanayinta. Kaga a cikin Suratu Maryam da yake nan kuma Allah yana a lissafa ni'imomin da ya yi wa annabawa ne. Wasu daga cikin muhimman ni'imomin da aka yi wasu annabawa, abin da aka ce kawai shine wa nadainahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu najiya wa ja'alna lahu min rahmatina akahu Haruna wazira. Nan abin da aka ambata kawai abin da Allah ya hukunta, mun kiraye shi, mun kusanto da shi, mun yi magana da shi, sannan mun sanya mai dan uwansa ya zama mataimakinsa. Ba a faɗi wannan talab ɗin nashi ba, ba a faɗi buƙatar ta sa yi talab ɗin ba. A nan kuma cikin Suratu Alƙasas kaga an faɗi duka biyu. An ya faɗa cewa wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisan fa arsilhu ma'iya. An ambaci duka abubuwa. Ya fi ni iya magana, ya Allah ka aiko shi tare da ni. Amma a cikin Shu'ara sai kaga kamar yana cewa ne kawai aiko Haruna shi a ƙyale shi. To wancan mutlaki ne, sai a yi taƙayyade shi da wannan can da ya ce fa arsil ila Harun, sai a ƙara da wannan da ke cikin nan fa arsil ila Haruna ma'iya, tare da ni, sai mu zama annabawa guda biyu. Ina fata muna gane. To waɗannan duka bayanai ne da Allah madaukakin sarki yake mana game da ainihin abin da ya faru da Annabi Musa da wannan lokaci. Shi yasa malamai suke cewa a duniya ba a taɓa ganin wani mutum da ya neman ma ɗan uwan shi wata alfarma da ta kai wannan. Tun da aka yi duniya ba a taɓa ganin wani mutum ya ba wa ɗan uwansa wata alfarma kamar alfarmar da Annabi Musa ya nema wa ɗansa a ɗan uwansa Haruna ba. Don babu wani da ya taɓa neman wa ɗan uwansa cewa a bashi annabta kuma aka bashi. Da haka salaf suke cewa ma shafa'a ahadun shafa'atan a'azama min shafa'ati Musa li akhihi Haruna, talaba min Allah an yursilahu fa ajaba. Babu wanda ya taɓa ceton da ya kai ceton da Annabi Musa ya wa Haruna. Ya roki Allah a baiwa Haruna annabta kuma Allah ya amsa mashi. Hasali ma ababen da Allah ya amsa mashi sai da ya kara mashi. Kamar da Allah yake cewa qad utita su'ulaka ya Musa, cikin da Allah ya ce an baka. To da aka zo za mu ji sai an kara mashi. Da ya ce afsahu, afsahu ma'ana mafi fasaha. Yadda shi ma Musa yana da fasaha, amma kuma ya yarda ɗan uwan nashi ya ɗara shi a iya zance da iya tsara magana. Rid'an wato ya zama kariya gare ni, ya zama abokin kariya ta, kamar yadda ya ce wani waje waje ali waziran min ahli. Wasu malaman karatu suna karanta da riddan kamar yadda Nafi ke karanta, wasu kuma ridan da tashili, ko dai rid'an shine asalin kalmar daga arrida'u, wasu su karanta shi da riddan da shadda, wasu kuma su karanta da ridan da tashilin shadda ta kuma wasali guda ɗaya, duka ana karantawa. Yusaddiquni ɗin nan shi ma a kira'ar Asim da Hamza suna karanta shi da yusaddiqu bin raf'i ala al-istinaf, sai zama sabon zance ne kenan. Sauran kuma al-baqun suna karanta shi da yusaddiqni da ɗauri akan kafin ɗin, yusaddiqni, sai zama jawabun talab da ya ce arsilhu ma iya rid'an yusaddiqni. Kaga fa arsilhu talab ne, roƙo ne. To akwai wanda ake ce ma jawabun talab a Larabci yakan zo da jazma, kamar da can ya ce fa arsilhu da ɗauri. To haka nan masu karanta shi da yusaddiqni, sai ya gasgata ni. Wannan shine kira'ar jumhur. Shi kuma Asim Kamar da arama ya karanta mana kira Asim ce, riwaya Hafsu ya karanta da yusaddiquni. Akwai Ubayyu a cikin sahabbai, babban alaraman nan, da Ali ibn Zaid Zainul Abidina, su kuma suna karantawa da yusaddiqun. Fa arsilhu ma iya rid'an yusaddiqun, sai kuma ma'anar shi Fir'auna din da mutanen shi su gaskata, ba shi Annabi Haruna ya gaskata. Ina fata muna ganewa. Cewa da yi inni akhafu an yukadhibu, kaga ya faɗa abu guda biyu. Farko ya faɗi wancan fa akhafu an yaqtulu, sakamakon kisan da ya musu. Nan kuma inni akhafu an yukadhibun, sakamakon Annabi Musa yana da masaniya da tarihi akan yadda kafirai suke da karyata annabawa, kuma baya so ya fuskanci wannan karyatawa, yana so ne a gaskata shi idan ya kawo saƙon Allah. Allah cikin hikimarsa da iyawarsa, kamar da Allah yake cewa laqad mananna ala Musa wa Harun, mun musu baiwa. Zaka sai Allah ya amsa mishi duka wannan bukatun ya kuma ƙara masa. Kamar yadda malamai suke cewa Allah ya amsa mishi. Kaga abu na biyu da ya roƙa cewa fa arsilhu ma iya rid an yusaddiquni, sai Allah ya ce sanashuddu adaduka abdaka bi akhika, za mu ƙarfafi damtsanka da ɗan uwanka. Kaga amsa mishi kenan. Bukatar shi ta farko da yake cewa ainihin wato yana neman a kasu kashe shi, sai Allah ya ce fala yasiluna ilaykuma, ba za su kai gare ku ba. Tsoron da yake na farko, fala yasiluna ilaykuma. Sannan tsoron da yake yi wannan ya wuce, sai Allah ya ƙara mashi da cewa wa naj'alu lakuma sultana, za kuma mu ƙara muku da ƙarfin hujja. Da haka Allah ya amsa mai bukatunsa na tsoron kisa da bukatarsa ta amai da ɗan uwansa annabi, sannan kuma ya ƙara mai da cewa shi ne ke da galaba, shi ke da ƙarfi. Saboda babu shakka yana buƙatar ƙarfi ɗin, yana buƙatar ƙarfin hujja a wannan karawa. Saboda Fir'auna ba ƙaramin kasuwan kafiri ba ne mara imani, sannan kuma ga taurin kan al'ummar shi su kansu Banu Isra'ila. Da haka yana buƙatar ilimi mai ƙarfi da baiwa mai ƙarfi wajen iya gamsar da waɗannan mutane. Ma'ana idan mutane masu sauƙin mu'amala ne, to kowa na iya musu wa'azi su. Amma idan fanɗararru ne, suna buƙatar wani mai wa'azi da ya bunƙasa, wanda yake da hikima, yake da tarin ilimi, yake da juriya, sannan zai yi musu wa'azi. Da haka Banu Isra'ila mutane ne masu irin wannan gaddamar, mutane ne masu matsalar sha'ani, bayan kuma ga shi kan shi Fir'auna din. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya mishi wannan alƙawarin cewa wa naj'al lakuma sultanan fala yasluna ilaykuma antuma wa man taba'akum al-ghalibun bi ayatina antuma wa man ghalibun. Wal abad da aka ce shine damtsi nan tsakanin tafukan hannu da gwiwa hannu, shi ake ce ma al abad. Ana karanta shi a ce abadu, ai fataha guda biyu kamar yadda jumhur suke karantawa. Ana kuma iya karantawa da uddu, uddu da dhamma akan ainu kamar yadda wasu daga cikin makaranta suke karanta shi. Ana iya karanta kuma a ce abdu da fataha da ɗauri. Abinda ake nufi a nan da a sanashuddu abdaka bi akhika, wato kinaya ce akan kama a ce sanuqawwika, za mu ƙarfafe ka. Imam Shaukani yana cewa abin da ake nufi a nan sa nu'inuka wa nuqawwika, za mu ƙarfafe ka kuma za mu taimake ka, za mu baka taimako. Kamar da Allah ya kita waje wa ma kuntu muttakhidal mudillina aduda a cikin Kafi, ni ba zan riki masu batarwa su zama mataimakana ba. Allah ya ce wa naj'al lakum sultana, kuma za mu sanya muku hujja da ƙarfi, fala yasluna ilaykuma, ba za su kawo inda kake ba ta cutar wasu, ba za su kawo inda kake ba ta wajen ƙarfin hujja, bi ayatina, ta hanyar mu'ujizozin nan da muka baka, waɗanda aka ce fa zalika burhanani. Wasu ma suka ce a wannan bi ayatina ɗin nan muta'alliqu ne bi mahzufin taqdiruhu a tamna'ani minhum bi ayatina, za ku tsira daga cutar wasu da ayoyin, ko kuma izhaba bi ayatina, ku tafi da ayoyinmu. Ko kuma suka ce Bi ayatina ba'u ne na ƙasa. Allah na cewa ne na rantse da ayoyina. Antuma wa man tabakum al-ghalib. A duk dai wannan fasarar malamai suka yi su. A malam ya ci gaba da cewa, wato Allah ya ci gaba da cewa antuma man tabakum al-ghalibuna. A wasu malaman nahu suna ganin a nan akwai takadimi da ta'khiri, cewa yadda maganar yake antuma wa man ittaba'akum al-ghalibuna bi ayatina, da ku da wanda suka bi ku, ku ne za ku ci nasara ta hanyar ayoyinmu. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin Shu'ara'i cewa qala kalla fadhhaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un. Ku tafi da ayoyinmu, Musa Allah muna nan muna jin ku. A cikin daha kuma Allah ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Kaga Allah ya ba su duk iyakar kariyar da suke buƙata. Allah ya musu alƙawarin ga hujja nan, ya musu alƙawarin zai kare su, ya musu alƙawarin ba za a ci galaba a kansu ba, ya musu alƙawarin kuma ina nan tare da ku, ina ji ina gani. Da haka suka samu ƙwarin gwiwa. Annabi Musa a lokacin ya samu ƙwarin gwiwa, ya taho ya zo ya sanar da ainihin ɗan uwansa cewa ga halin da ake ciki, su zo su tafi wa'azi. To wannan aya ita ma kamar ayoyin da suka gabata da kuma wanda suke tafe suna ɗauke da fa'idoji masu yawa. Da gasken fa'ida shine akwai nuna gaskiyar da Annabi Musa yake tare da ita. Tunda muke bin tarihin sa ɗin nan mun same shi mai gaskiya. Da ya je gun wancan sarkin nasa, falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas, ya bashi labarin da abin da ya faru. Da ya alƙawarin aiki da zai yi na shekaru, bai karya wannan alƙawarin ba, sai da ya cika wa'adinsa. Nan ma da ya zo wurin Allah madaukakin sarki, jiba irin gaskiyar da ya faɗa. Allah ya fi shi sani, amma da haka yake cewa inni qataltu minhum nafsan, na yi kisan kai. Sannan kuma wannan yana nuna nagartar zuciyar Annabi Musa. Jiba irin yadda kawai yayi inviting, yayi requesting cewa a bai wa ɗan uwansa annabta. Subhanallah, wace irin lafiyar zuciya wannan bawa yake da ita. Da haka zaka ga a duk al'amuran Annabi Musa ya kasance mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai taimako, mutum ne mai sanin ya kamata, mutum ne mai dattaku da amana. Kuma ka kalli duka gaɓoɓin da muka yi ta ji tun daga ababen da suka faru na taimakon wannan baƙibɗe da ya yi, da inda ya taimaki waɗannan 'yan mata, da alaƙar shi da mahaifinsu, da duk abubuwan da ya yi, za ka same shi mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai sanin ya kamata, mutum ne mai dattaku. Saboda haka baya jin wata hassada ko wata ƙiyayya ko wata gaba wanda zai ce bari shi kaɗai ya kaɗaitu da wannan falalar. Wato shi ba irin 'yan uwan Annabi Yusuf ba ne da kawai suka kalli abin da ke faruwa na tsarin Allah, wanda Allah ne yake sa wani ɗa ya fi soyuwa a zuciyar mahaifi fiye da wani ɗan, ba yin mahaifin ba ne. Amma da haka suka ce da Yusufu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Ya za a yi Allah, ya za a yi, astaghfirullah, ya za a yi babanmu ya fi son Yusuf fiye da mu bayan mu muka fi yawa? Suka ce babanmu yana kan ɓata mabayyaniya. Ba su tsaya nan ba, suka ce uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Shi Annabi Musa ba irin wancan ɗan gidan Adamu ne, falamma qarraba qurbanan ko qala la aqtulannaka, tuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka. Idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka. Dan gidan Annabi Adam wanda ya fara kisa saboda sun yi wani aikin lada, an karɓi ɗan uwan shi ba an shira shi ba, hasada ta taso mai, kawai ya ce wallahi sai in kashe ka, kuma sai da ya kashe shi. Amma shi Annabi Musa nema yake su tarayya da ɗan uwansa a cikin falalar annabta. Babu shakka wani yana nuna kyakkyawar zuciyarsa, kuma yana nuna mana yadda Allah ya bashi inaya, Allah ya bashi kulawa, da ya kasance mutumin kirki da kyakkyawar zuciya da kyakkyawar manufa, sai Allah ya kare shi. Allah ya kare shi daga kisa tun farko, tun yana ƙarami. Allah ya kare shi daga kisan Banu Isra'ila Kibdawa sanda ya musu wannan laifi. Allah ya kare shi a cikin tafiyar shi ta tsawon kwanaki da ya a cikin wannan sahara, bai halaka ba, bai samu wata matsala ba. Allah ya ba shi falala ta annabta, sannan kuma Allah ya kare shi daga sharrin Fir'auna ba ya ba shi annabta. Da kan kana neman taimakon Allah, inayar Allah, to ka zama kai ƙoƙari ka zama ka da kyakkyawar zuciya, ka zama zuciyarka mai kyau ce, sai Allah ya baka inaya. Sannan yana nuna Annabi Musa Yana koya mana tabbatar da falala ga masu ita. Ya yi da cewa ɗan uwan shi ya fi shi fasaha, bai ɓoye ba. Saboda kan kasan wani wanda ya fi ka nagarta ko ya fi ka ilimi, kar ka ƙi faɗan falalarsa ko arziki ko duk wata falala da Allah ya ma wani. Kada zuciyarka ta kasa ambata falalan masu falala, wannan ba zai rage falalarka ba. Kaga duk da wannan itirafin da yayi, Annabi Musa a cikin lissafin annabawa ya fi Annabi Haruna ɗaukaka. Domin shi Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul, shi ko Annabi Haruna a matsayin kamar da ya faɗa ne waziran min ahli, mataimaki ne gare shi. Saboda mu koyi a bayyana falalan masu falala ba tare da musu hasada ko baƙin ciki ba. Sannan wannan yana nuna cewa mai wa'azi ko mai karantarwa ko mai da'awa yana buƙatar mataimaka. Yadda Annabi Musa ɗin ya nemi Allah ya bashi mataimaki, kamar yadda za mu ji game da Annabi Shu'aibu da Allah yake ba da labari cewa kafirai suka ce walaula rahabuka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Ce wallahi Allah ya soka, ba dan kana da dangi da mabiya da almajirai ba da mun dinga jefe ka, wallahi baka da wani mutunci a ido. Saboda idan mutum yana wa'azi yana buƙatar mataimaka, ɗalibai, abokan aiki da sauran wanda za su taya shi wannan aiki na karantarwa. Haka kuma kenan mai wa'azi da mai karantarwa yana buƙatar fasahar magana, yana buƙatar ya zama ya iya magana, ya iya zaɓen kalmomin da zai faɗa, ya san inda ya kamata ya magana mai zafi, ya san inda ya kamata ya yi mai sanyi, ya san inda ya kamata ya kausasa, ya san inda ya kamata ya ba hankali. Domin shi fasaha shine aje kowace kalma da kowace magana inda ya dace. A cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah yana cewa inna minal bayani la sihra. Lalle a cikin iya zance akwai wani abu wanda ke rinjaye zukatan jama'a. Kaga shi Annabi Musa nan fatan shi ya za a yi a karɓi saƙon Allah ne, da haka yake ta masaƙon shiri, ya ce fa akhafu an yukadhibun, yana jin tsoron a ƙaryata. Sannan yana buƙatar mataimaka wanda za su taya shi. Daga cikin mataimakan yana buƙatar mutum da ya iya magana. Zaka za mu lura cewa wato shi ne wa'azi ya ƙoƙari ya fahimci ya zai gabatar da saƙon Allah don a gaskata. Shi yasa sai na yake faɗan kalmar shi mashahuriya, yake cewa khatibun nasa ala qadri uqulihim, ku yi magana da mutane a bisa gwargwadon hankalinsu, kar ku sa su dinga ƙaryata Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka mutane magana ta fi ƙarfin hankalinsu, ta saba wa hankalinsu, akwai tendensin su ƙaryata saƙon Allah. Kaga kai baka ci ba, kai mai wa'azi. Mai wa'azi ya zama gayarsa ba wai ya yi ta more, ya ba mutane haushi, ya harzuka su, ko ya ƙirƙira wa kanshi abokan gaba ba. A'a, manufarsa a karɓi saƙon Allah. Domin mai talla ne shi, kamar mai sai da kaya ne, manufarsa wato kayan ya promoting ɗinsu a saya, mutane su amince da tallar da yake su saya. Ya kamata masu wa'azi da masu karantawa su fahimci wannan. Amma akwai mutanen da su tunanin sun suna wa'azi kawai su yi ta more, dama sun riga sun lissafa suwa ne da suwa ne da suwa ne makiyana ne, saboda haka kawai bari ni ma na bi su da kiyayya. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ya wa'azin shi, annabawa ba, sauran annabawa ba haka suka yi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'ifa, suka jefe shi, suka kore shi, suka aibata shi. Aka zo aka ce in ka yadda, mala'ika ya zo ya ce Allah ya ce in ka yadda a kifar da su kawai gaba ɗaya, shikenan an shafa labarin garin Ta'ifa sai dai tarihi. Ya ce a bar su, in ba su yi imani ba ‘ya'yansu za su yi imani. Haka duk irin bala'in da mutanen Makka suka kunsa mai, da ya ci su da yaƙi, da ya ci duk wanda ya shiga Abu Sufyana ya tsira, duk wanda ya shiga Ka'aba ya tsira. Suka taru suka ya ce me kuke tsammanin zan aikata muku? Suka ce ai kai mutumin kirki ne, dan manyan mutane, mai hankali, mai dattako da haƙuri, ba mu san kan ɗaukar fansa ba. Kawai mu shi ce to shikenan ku je na yafe mu. Duk sai suka musulunta. Har Turawa masu rubutu akan tarihi suna jinjina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan, cewa ba taɓa ganin mutum mai ahuwa irin wannan. Sakamakon haka sai kowa ya musulunta. So kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cin riba sa shine a ce al'umma shi duka ta tsira, duka an musulunta an tsira, cin riba sa kenan, ba a ce wasu sun halaka ba. To ka duba yadda shedan ya labbasa ma wasu mutane masu wa'azi, waɗanda su tunaninsu kawai Su harzuka mutane, su fusata su, su ba su haushi, mutanen su ƙara nesa da gaskiya. To wannan talbisi ne na Iblis, ba tafarkin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Tafarkin manzon Allah shine ƙoƙarin yi wa gaskiyar nan kyakkyawan packaging da zai sa a karɓe ta, ƙoƙarin bayyana wa mutane alfanunta don su gani su karɓa, ƙoƙarin cire musu duk wata shubha da duk wani abu da ya tsaya musu a zuciya saboda su karɓi gaskiya. Wannan shine kamata ya zama usulubin mai wa'azi, kamar yadda Annabi Musa ya karin manta muna faɗin cewa Annabi Musa wa'azinsa da da'awarsa tana da kama da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ta wannan bugira jibai da annabta ta zo mishi babu shiri, haka ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi babu shiri, babu wani shiri, haka kawai yana zuwa mala'ika ya kama shi, ya matse shi, ya matse shi, ya matse shi, ya ce mishi ikra. To haka shi ma Annabi Musa nan yana zuwa kawai ya ji an ce mishi ni ne Allah Ubangijinka, zan aike ka gun Fir'auna. Fir'auna nan shine mutumin da Musa ke matuƙar tsoronsa. So wannan kamatakiyar ta ba mu dama mu ta ganin yaya za mu ci moriyar irin usulubin da ya amfani da shi. Sannan wannan yana nuna cewa taimakon da Allah yake baiwa masu wa'azi da masu karantarwa da nasarar da za su iya samu, to falalarta na komawa ne ga Allah ba ga iyawarsu. Ko ga ka yi wa'azi ana ta fahimta, Allah ya sa mutane suna ta aiki da karatunka, suna bin fatawoyinka, to kar ka rudu ka ɗauka iyawarka ce ko dabararka ko ƙarfin iliminka ko fasaha a yin Allah ne. Kamar yadda Allah ya ba mu labari cewa ni ne zan kare ku, ya ce wasu Annabi Musa, fala yasluna ilaykum, ba za su kawo gare ku, antuma wa man taba'akum al-ghalibuna, ku za ku yi nasara. Allah ne yake ba su da nasara ba iyawa ba. Saboda ko ka samu nasara a wani abu na wa'azi ko karantarwa, to ka mai da al'amarin ga Allah, shi ke da ba da nasara. Sannan a wannan aya haɗa ta nuna mana cewa idan mutum ya samu wani alkhairi, yana daga cikin mustahabbi ya tarayya da ƴan uwansa na kusa a cikin alkhairin. Mai da Allah ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa anzir ashiratakal aqrabi, ka fara yin wa'azi ga makusantarka. Ka samu alkhairin dukiya, alkhairin ilimi, alkhairin sarauta, alkhairin duk wata ɗaukaka, wanda ya kamata su fara cin moriyar wannan alkhairin su ne aqrabun nasi ilayka. Kar ka zama inuwar giginya. Annabi Musa bai tunanin wani can nesa ba, sai dai fara tunanin ɗan uwansa. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana. Zaka duk sanda ka samu alkhairi ya kai ɗan uwa musulmi, to ka fara tunanin ƴan uwanka makusanta su mori alkhairin nan kafin wasu na nesa su mora, saboda suna da haƙƙi na musamman a kanka. Har ila yau daga cikin wannan aya akwai bayani akan sunna Allah game da yadda yake taimakon annabawansa. Allah ya riga ya tsara cewa zai taimaki annabawa da manzanninsa akan isar da saƙonsa, kamar yadda ya ambata a wurare daban-daban, kuma a cikin Safat faɗin Allah madaukakin sarki, walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalina innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ya ce mun riga mun zartar da ƙaddararmu game da bayinmu da muke aiko su, cewa innahum, lallai su man annabawa, lahumul mansurun, su za mu taimaka, wa inna jundana lahumul ghalibun, din da sojin Allah suke su za su ci nasara. Haka nan a wani waje cikin suratul Mujadala Allah yana cewa kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Allah ya kaddarta cewa ni da annabawa da manzanni mu za mu nasara. Allah ya ce inna Allah laqawiyyun aziz. Haka nan Allah ya sake cewa walaqad kudhibat rusulun min qablika. Yana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika an karyata annabawa gabaninka. Ya suka yi? Sai Allah ya ce fasabaru, sai suka yi haƙuri, alama kudhibu, suka yi haƙuri da irin ƙaryatawar da aka yi musu da cin mutuncin da aka musu. Allah ya ce wa uzu, an cutar da su, hatta atahum nasru, sun ci gaba da haƙuri har taimakon mu ya zo gare su. Wani lokaci annabawa da su da mabiyansu sukan sha wahala har su ɗauka, kamar da Allah yake cewa hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har su ga kamar nasarar mata an jira an jira, su ce wai yaushe Allah zai taimake mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, ku yi haƙuri, wanda suka gabace ku akan ɗauki zarto a yanka tsakiyar kan mutum har a tike tsakankanin kafafunsa guda biyu, ba zai rinda ba, ba za su fasa addini.
Saboda haka Allah ne ya riga ya alƙawari cewa sai ya taimaki wato gaskiyarsa, sai ya taimaki 'yan saƙonsa, sai ya taimaki annabawansa. A cikin Anbiya Allah yana cewa wala qad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Hakika mun rubuta a cikin littafin mu na littattafan na rubutu, inji Allah, min ba'di dhikri, bayan an bato cewa annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Haka nan Allah ya sake alƙawari yake cewa inna lanansuru rusulana, lalle mu wallahi sai mun taimaki annabawanmu, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad, a nan duniya da kuma ran da za a yi komai a gaban kowa. Allah ka tsare mu. Irin waɗannan dai suna nan da yawa a cikin ayoyin Allah. Sai Allah ya ce mene? Falamma ja'a Musa, falamma ja'a Musa.
فلما جاءهم موسى بآياتنا قالوا ما هذا، قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Allah ya ce falamma ja'ahum Musa bi ayatina. Haka ne ko? Babu bayyinatin? Falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinatin. Ba karanta bayyinatin. Qalu ma hadha illa sihrun muftara wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwal. Allah ya ce falamma ja'ahum Musa bi ayatina. Yanzu Annabi Musa ya riga ya gama wannan ganawa da Allah, ya gama shiri ya taho. An tsallaka ya zo har ya isar da saƙon Allah ga Annabi Haruna cewa Allah ya aiko mani da kai. Da haka ka zo za mu je gun Fir'auna mu mishi wa'azi. Nan ne wuri na farko da za su fara yin wa'azi. Nan Allah ya ce mana falamma ja'ahum Musa bi ayatina. Yayin da Annabi Musa ya zo musu da ayoyinmu bayyinatin, wanda suke ga sunan karatu ne dalla dalla. Qalu, sai suka ce ma hadha illa sihrun muftara. Ai wannan ba komai ba ne illa sihiri da aka kirkire shi. Wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwal. Mu da ɗai ba mu taɓa jin labarin irin wannan abin da ka zo da shi na cewa Allah ɗaya ne a bauta masa, ba mu taɓa jin wannan a cikin iyayenmu na farko ba. Wannan ita ce aya ta 36 ke. Ci gaba da bayani akan wani sabon babi a tarihi. Na Musa ya gama tafiyar ya iso garin Misra, kuma gashi ya zo gaban Fir'auna da jama'arsa har ya musu wa'azi. Allah ya ce falamma ja'ahum bi ayati, yayin da Annabi Musa ya zo musu da ayoyi, su waye hum din? Wato Fir'auna wa mala'u, shi da jama'arsa. Ayatina ma'ana dalilan nan da aka bashi, da hujjojin da aka bashi, da mu'jizar da aka bashi. Sai suka ce wa Annabi Musa, wannan abin da ka zo da shi, hadha alladhi ji'ta bihi in huwa illa sihrun, wannan ai ba komai ba ne illa bokanci, muftaran, muftaran bi ma'ana mufta'alun wa masnu'un, zama aka yi aka kirkire shi, doctoring ɗinsa aka, an tsaya an tsara shi ne kawai don wannan manufa. Wato abu ne tsararre, amrun ne dubbira bilaili. Ai mu za ka gaya ma wani sabon zance, ka je kawai ka shiryo shiryayyenka, ka zo za ka yi kaza. A wani waje shine har suke mishi wani gorin cewa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-ghawi. Kai ne zaka zo, kai ne zaka yi wa'azi. Nan aka tsinto ka, aka rene ka har ka girma, ka zo kai wannan abin da kai na kisa ka gudu, yanzu ka zo ka ce mana Allah ya aiko ka, ba za mu ji ba. Dama wannan shine abin da ya tsammata daga wannan kafiran. Ile kuwa abin da ya faru kenan. Sannan suka ce, bayan nan ma suka ce, wa ma sami'na bi hadha, kai da ɗai ma wannan abin da kake faɗa ai sabon abu ne, sabon addini ne, ba a taɓa jin shi ba fi aba'ina al-awwalina. Eh, suka ce sam ba a taɓa jin bayani akan bautar Allah shi kaɗai babu shirka, ba a taɓa jin saƙo cewa ga wani wanda Allah ya aiko cikin mutane, ba a taɓa jin wannan. Suka ce sam ba su san wannan. Wannan shine a ɗabi'a kafirai. Wannan aya da gaskiya take gwada mana shine wannan ɗabi'a ta kafirai. Da gaskin ɗabi'un nasu na farko, kafin nan mu sani, wannan yana nuna cewa addinin Allah yana ginuwa ne akan Kaga ya ce bi ayatina, falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinatin. Nan Musa ya je ne da ayoyi, ba ya je ne da surutu da analysis da misalai da wani zance na ra'ayin shi ko wata bid'a da kirkiro ba. Wato shi addini ana yin shi ne da abin da Allah ya ce, da abin da annabawan da Allah ya aiko suka ce. Sai ka aje ra'ayinka a gefe, ka aje tunaninka, ka aje experience ɗinka, ka aje duk wani abu wanda ba Allah ne ya aiko ba a yin addini shi. Kar ka fara tuhuma addini da cewa to me yasa za a ce kaza, ai da kaza dai aka ce. Addinin Allah ana yin shi ne da hujjoji. Shi zaka ji ya ce ayatun bayyinatin. A can baya kuma ya ce fadhalika burhanani min rabbik. Ayoyi ne da aka aiko shi, ba a bar shi ya je yayi da ra'ayinsa ba. Allah da ya aiko annabawa bai basu su je su yi da ra'ayinsa ba, sai ya ce ga abin da ke so ga abin da ke so su ma nasu bi ne. Su da ka magana wannan jama'a, duk inda addinin musulunci yake, ka fahimci karantarwarsa shine abin da Allah ya aiko ya ce a faɗa, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani ya tabbata da gare shi, shine addinin musulunci. To abin da muka fara faɗa na sunnar kafirai game da mu'amalarsu da annabawa shine na farko daga cikin sunnar da ta shahara a cikin kafirai shine cewa saƙon Allah bokanci. Ayyana saƙon Allah da cewa bokanci ne, wannan yana daga cikin sunnonin kafirai sanannu. Kamar da Allah ya ba da labari, wa kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnunun. Sai Allah ya ce ba ne atawasau bi bal hum qawmun taghun. Allah ya ce wa kadhalika, irin haka yadda kaji, ma atal ladina min qablihim min rasul, babu wasu kafirai da wani annabi ya taɓa zuwa gare su illa qalu, face sai sun ce sahirun, ai boka ne, aw majnun, ko su ce mahaukaci. Allah ya ce atawasau bihi, wai shin kafirai suna barwa junansu gadon wannan tunanin ne? Ma'ana duk wasu kafirai idan sun gama kafircinsu kafin su mutu suna wa 'ya'yansu wasiya ne cewa to duk ran da wani ya zo ce Allah ne ya aiko shi, ku ce mahaukaci ne, ku ce boka ne. Su ma su zo su faɗa haka, su ma kafin su mutu su ba 'ya'yansu wannan gadon. Allah ya ce atawasau bihi, kamar ka ce kafirai na ko ina duniya sun wa juna wasiya da wannan kafirci. Allah ya ce ba haka ba ne, bal hum qaumun taghun, su dai mutane ne kawai masu wuce iyaka, ɗagawa ce. A wani waje haka Allah ya sake cewa yana ba da hikaya game da wani cikin Qurayshawa. Allah ya ce mutumin ya ce faqala in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qaulul bashar. Wannan kafiri da ya ji magana Allah ya ji ta ratsa shi, ya rasa yadda zai yi, sai ce in hadha illa sihrun yu'thar, ƙarya ne, bokanci ne wallahi. Saboda ya rasa hujjar da zai kawo ya iya ƙaryata magana. Ya ce in hadha illa qaulul bashar, wannan zancen mutane. Lokacin da Qurayshawa suka turo Suhail dan Amr ya zo ya ji zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo ya ji, ya ji, ya ji, suna takama da shi a cikin fusaha. Da ya koma, a wata riwaya aka ce ranan ya kasa ma zuwa majalisar da ake zama, sai da ya je gida ya yi baccin gajiya da baccin tunani tukuna. Gari ya waye ya taho, aka gani aka gani cikin irin mutasharridu zihin, kamar alama akwai abin da ke damun shi. Suka ce ma bika ya Suhail, ko me matsalar ka? Da ya zauna ya shiru, ya ce wannan mutumin, wannan mutumin, wata yana ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce in dai ba da gaske yake Allah ne ya aiko shi, tsakanin sama da ƙasa ba boka irin shi. Haka wannan mata ita ma ta faɗa ko mai ruwan nan da annabi ya ce a je a nemo ruwa akan hanya, aka tafi aka je ana nemo ruwa, aka ganta ɗebo ruwa, aka zo ta gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mata kyauta, aka anshi ruwa aka amfani da shi, ta mata je kawai sa aka take cewa mutumin nan in dai ba da gaske yake Allah ya aiko shi ba, fa ma tahta adimus sama'i a alama bisihiri wal kuhanati min. Saboda abin da aka yada musu ne, an yada musu cewa ai boka ne, ai dan sihiri ne. Abin da kawai suka iya faɗi kenan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, boka dan sihiri. Haka Allah yake cewa wa kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Allah ya sake cewa kuma fa qala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar. Allah ya ce sa uslihi saqar. Haka Faɗin Allah, wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Azzalimai, ma'ana kafirai, suka ce ba wanda kuke bi ɗin nan ba kowa ba ne face wani mutum da Allah da aka riga aka mai aka sirrice shi, sai ai mas'ul. Da haka Allah da yana bayani akan kafirai yake cewa tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna. To da kafirai suke haka, zaka ga suna da wannan kama da juna wajen ƙaryata gaskiya da yi mata irin wannan baƙin fentin. A sunna ta gaba ta kafirai da ayyana take nuna mana ita ce sunnar cewa ai ba taɓa jin wannan ba, ba mu ga iyayen da kakanninmu suna yi. Wannan ba sunnar kafirai ce. Ma samina bi hadha fi aba'ina al-awwal. A wanda Allah yake cewa a wani waje da Allah yake cewa suna cewa ne, suna cewa ma alfaina alaihi aba, ba mu samu iyayenmu a kan shi ba, bal nattabi ma alfaina alaihi aba, a za mu ga abin da muka samu iyayenmu a kai. Haka suke faɗa. Haka da Allah ya ce wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala asarihim muqtadun. Qala aw ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Haka Allah yake ba da labari a cikin ɗabi'ar kafirai da suke cewa, da Allah ya ce kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir, ba mu taɓa aiko wani manzo ga wata alƙarya gabanin ka ba, illa qala mutrafuha, face manyan garin masu faɗa a ji sai sun ce inna wajanna aba ana ala umma. Za su ce a mu mun tashi mun ga iyayen mu ga abin da suke, wa inna ala asarihim muqtadun, ko kuma su muke bi. Allah ya ce sai annabi ya ce musu qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum. Yanzu nan wannan ita ce amsa ku, ko da a ce na kawo muku abin da ya fi na iyayenku shari'a? Sai su ce qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Ja mu ba ruwan kuma me mu ba za mu ba. Ba su so ma a kwatanta a ji da nasu da na annabawan da na iyayensu wanda ya fi kawai su dai sun riga sun karyata, ba za su bi ba. Wannan ita ce sunnar kafirai. Kuma duk wanda yake irin wannan to ya sani yana bin tafarkin kafiran farko ne, wanda duk abin da ya ji sabo na karatu ko na sunna ko na addini ko na tauhidi, amsa shi kawai shine ko mu san da wannan ba, ba mu taba ji ba, ba mu taba gani ba. To ina zaka taba ji, ina zaka taba gani? Kai ba malami mai bincike ba, kai ba masani ba, kai ba ɗalibin ilimi ba, kai kawai kana rayuwarka in hiya illa hayatud dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Kai kawai abincin da kake nema, duk da aka ganka kawai me kake nema? Abinci. Nema abinci ko shi ne damuwarka. Ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka yi aure, ka gina gida, ka shiga ka fita, kawai damuwarka kenan. To a ina za ka ji ilimi? Da haka dole ko kullum ka ji an faɗa abu sabo. To kafin ka ƙaryata, tsaya ka kalla meye matsayin shi. Kar ka zama ɗan awalau ji'tukum bi ahada mimma wajadtum alayhi aba'akum. Ina fata muna gane jama'a. Mutumin da ba ɗalibin ilimi ba, ba mai karatu ba, ba malami ba, ba mai zama a cikin masu karatu ba, ba mai bincike ba, ba masani ba, kai gama garin mutum ne kawai. Ai dole in ka shiga cikin wasu mutane ka ji abin da baka sani ba a wajensu. Idan kai ba ɗan siyasa ba ne ka shiga cikin 'yan siyasa, za ka ji sabon magana a wurinsu. Idan kai ba ɗan boko ba ne ka shiga cikin 'yan boko, za ka ji abin da baka sani ba a wurinsu. Idan kana namiji ka shiga cikin taron mata, za ka ji abin da baka saba gani ba a cikinsu ko? Da haka ka dinga cewa ko mu san wannan ba. Idan ma an san ba ku san shi ba. Abin da ake fata shine ku imani in gaskiya ne. In ka koma suratul Shu'ara, za ka ga labarin Annabi Ibrahim da al'ummarsa. Wannan abin shi ne jigon rigimarsu. Watul alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma za ta'budu qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifina. Annabi Ibrahim da ya zo samu mutanen shi da baban shi, me ya ce musu? Me kuke bautawa? Suka ce muna bautar gumaka ne, kuma a gaban su muke kwana, a gaban su muke tashi. Sai ya ce, kala ya ce musu, hal yasma'unakum, suna jin ku ne? Iz tad'una, yadda kuke kiransu, aw yanfa'unakum aw yadurrun, ko suna iya amfana ko su cutar da ku? Suka ce a'a. Qalu bal, suka ce duk ba wannan ba. Me suka ce? Inna wajadna aba'ana kadhalika yaf'aluna.
Abinda muka tashi muga ana yi ne. Wa kunna zuriyatan min ba'di wani mu kan mun ga ana yi ne, da kama shiga ne. Inna wajadna ba'da kadhalika yaf'alu. Sai ya ce laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin. Lalle da ku da iyayenku kun kasance a cikin bata mabayyaniya. Saboda haka jama'a mu kiyaye wannan. Ban taba ji ba ko ban sani ba ba hujja ba ce. Hujja shine menene magana da aka faɗa, me ingancinta, a bibi ingancinta. Mu gane wannan. Ban sani ba ko ban taba ji a gun malami na ba hujja ba ce. Ba hujja ba ce ta ilimi, hujja ce ta kafirai. Sannan iyayenmu ba sa yi ko mu ga ana yi a garin mu shi ba hujja ba ne. Da a ce iyayenku annabawa ne, ko iyayenku sahabbai ne, ko iyayenku malamai ne, sai su zama hujja. Kaga idan annabawa ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Fatima ta cire kayanta na umara, sai na ya ce me yasa kika yi haka? Ta ce amara ni abi, babana ne ce, babanta annabi ne. Sahabbai da suka tashi da suka taso tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴansu suna koyi da su akan abubuwa da yawa saboda sahabbai ne su, hujja ne su. Haka nan malamai wanda suke na sunna ana koyi da su, kamar yadda mai alal yake cewa wa yaqtadi bil muttabi'ina bi sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma mutanen garin, mutanen anguwa, kabila, dangi, ƴan uwa, yaran ku, wannan su ba hujja ba ne addini. Da haka abin da suke yi bai zama hujja ba, abin da ba sa yi bai zama ba addini ba. Karka ce, kar ka sake ka saba da faɗin wannan magana cewa mu ba mu ga ana yin wannan a ƙungiyar ko a masallacin ko a unguwar ko a garinmu duk ba a yin wannan, da haka ba za mu yi ba. A'a, a bi sawun maganar menene matsayinta a shar'ance, menene abin da yake cikinta a addinance. Wannan shi ne determining a karɓe ta ko ka a karɓe ta. Wannan hujjoji ne irin na kafirai, kamar yadda in kai istiqra'in alqur'ani zaka gansu da yawa. Mu ko musulmi da gaskiya abin da aka umarce mu da shi akwai guje ma hanyar kafirai. Aka haka Ibn Taymiyya har littafi musamman shine Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, guje ma ɗabi'arsu da halayensu da al'adunsu da addininsu da take-takensu, kai hatta irin sutura da suke sakawa wanda in ka saka za ka kayi gaba da su, shari'a ta ce ka guje mata. Saboda haka jama'a mu kiyayi wannan. Na san tana yawan zuwa bakunan mu unconsciously, muna yawan amfani da irin wannan kalmomi da irin wannan magana cewa ai ba a taɓa jin kaza ba, ma sami'na bi hadha, ba mu taɓa ji ba. To yau ka taɓa ji, ya rage a ina magana take, a ina magana take. Yanzu Qur'ani da yake hannun kowa kullum ake karantawa, abu nawa ne yake cikinsa wanda kai da kama iya karantawa ko ka haddace ko ke karanta da shi, za a karanta ta na suka ji kawai baka taba ji ba. Ka ji wani abu kamar ashe da ba haka ne. Wannan Qur'ani kenan da ke hannun kowa. Ina kuma ga littafan hadisai, littafan fiqh, littafan tauhidi da sauran littafan musulunci wanda ba a hannun kowa suke ba, suna hannun tsirarin mutane ne, kuma tsirarin ma ba kowa ke karantawa ba. Masu karantawa kuma ba duk abin da suka karanta suke zuwa su faɗa sai sun karanta. So daga kar ka ɗauki wannan ɗabi'a ta cewa duk abin da baka taɓa ji ba ba za ka yadda ba. A ka dinga tantance menene abin da yake da hujja sai ka yadda, abin da bai da hujja dama wurgi za a yi shi. Ko mu gane ka'idar hujja kamar da muka ambata. Hujja shine Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, malaman musulunci cikin sahabbai da tabi'ai da na bayan su sun fassara fassara kaza, da wannan shine hujja. Kuma duk malamin da ke karantarwa ka kiyaye wannan. In yana da hujja to baya bari a bi shi bashin ta. In ya faɗi magana to ba sai kun ce alaga ta malam ba hujja ba zai ba ku. In gaji bai ba da hujja ba to alama bai da ita ne. Amma duk malamin da ke da hujja bai jira sai an ce ya kawo hujja. Da ya faɗi magana shi da kanshi sai ce saboda Allah ya ce kaza, saboda Annabi ya ce kaza. A karantarwa ne, a huɗuba ne, a mujadala ne, ko a ina ne, duk malamin da ke da hujja baya wasa da ita. Domin ita ce karfinsa. In ka ji malami na magana kawai ya zama iya zance ne kawai nashi da kwatance da wasu sharhohi da ta'aliqat, to wannan magana shi ce da ya da ita. Ya rage in ka yadda irin ta kabi, in baka yadda ba kana ya mishi kayansa. Amma malamin da ke da hujja bai numfasawa sai ya faɗe ta. Allah Ubangiji ya tsare. Wannan kenan. Wannan suna daga cikin wato muhimman darussa da ke cikin wannan aya, bayani akan sunnar kafirai game da ƙaryata gaskiya ta hanyar cewa ba su taɓa ji ba, Da kuma ta hanyar cewa su da iyayensu ba haka suke yi ba. Wannan dai a cikin addini ne, sai da cewa ba hujja bace, ba kuma abin karɓe bace. A saboda yadda lokaci ya ƙure, ina ganin bari mu saurara a nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah, sai mu tashi daga ainihin wato aya da ke biye, ita ce aya ta 37, inda za mu ci gaba da tattaunawa a fadar Fir'auna tsakanin shi da annabawan Allah, Annabi Musa da Haruna alaihi wassalam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأبصارنا وأسماعنا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام.